Ke Firdausi, ki zo mu tafi.
Yaya Abbas, yaushe ka zo?
Amma malam, ya kamata ni zan maida ta, ni na kawo ta, ya kamata in maida ta gida.
Wa ya baka hurumin kawo ta, wa ya baka hurumin maida ita?
Ok, to shikenan, babu matsala, sai an jima, Firdausi.
Ko a gaya ma motar ne bamu da shi.
Wallahi ni ma daɗi ne da ya je gida ya ce ya kamata kwana da yawa ban zo na sada zumunci ba, in zo mu haɗu da 'yan uwa.
Mu tafi ya Abbas. Ki shiga mu tafi.
Kun san fa in daɗi ya ji wannan
Ni ban san me ya kawo ka nan ba ma.
Ni so nake ma daɗin ya ji ai.
A'a, ba za ka kai ga haka ba.
Ai ni ma ina so daɗin ya ji ma, auren shi zan yi ai.
Wa za ki aura?
Wallahi wannan auren shi zan yi.
Ba dai a gidanmu ba kam.
Shikenan, mu zuba mu gani.
Ka ji ta baya Abbas ba?
Yanzu duk maganan nan da Allah ku bari.
Assalamu alaikum. Alhajin Allah. Ina kwana, ina gajiya? Ya gida? A na dawo lafiya wallahi. Lafiya ƙalau, alhamdulillah, sai godiya. Eh, haka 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 kai. Ok, to daman na ɗan yi ƙaramin traveling kamar yadda na gaya maka, ka sani daman. To akwai wasu 'yan abubuwa ne da suke gabana, amma ba ka ba daman zan neme ka mu tattauna. To abubuwan shi ne ina ganin kamar za su sha min kai, ka san na ɗan maka wani bayani kan cewar akwai wani ɗan ƙanwata da nake son haɗa su da 'yata. To yanzu haka ma na zo tare da yaron. To ina so in ɗan haɗa su da su fahimci juna so that in Allah ya kai mu lokaci kaɗan sai a riga ya aure. To bayan nan kuma zan neme ka sai mu zauna purposely mu tattauna between me and you akan case namu insha Allah. Ok, to na gode. Ok. Ya yi kyau, na gode. To ya yi kyau. Thank you so much, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu da jira.
Tun ɗazu kam ina jira.
Ka yi haƙuri to.
Ke ba matsala, sai ki zagayo ko?
Sannu.
Yawwa, sannu ko?
Ka yi haƙuri da jira, na barka kana ta jira.
A'a, kada ki damu. Jira ya zama dole, kina ƴa mace. Ai dole in jira ki. Ko?
Allah sarki, to na gode da karamci.
Yau ne karo na farko haɗuwanmu a matsayin masoya, ina fatan kin tanada mu kalamai daɗaɗa. Ko?
Haka ne. So amma dai abin da nake son faɗa maka daga farko shine kana da matuƙar muhimmanci da kuma matsayi a zuciyata. Saboda a cikin rayuwata na daɗe ina addu'ar Allah ya kawo min mutum kamar kai.
Ni na yi sa'a ba ke ba, tunda na same ki kuma kin fahimce ni a kankanin lokaci.
Arab ɗina kenan. Amma ka san wani abu?
A'a, sai kin faɗa.
Gaskiya kana da matuƙar muhimmanci a zuciyata, ba zan iya ci gaba da kiranka a matsayin Arab ba. Dole in sama maka suna na musamman wanda a duniyar masoya ma idan suka ji sai sun sara wa matsayin soyayyarmu.
To wani suna zaki kira ni?
Ruhiti?
Wow, wannan suna haka? Ai kowa ya ji wannan sunan sai ya girgiza, gaskiya. Gaskiya na ji daɗin sunan da kika bani. Ni ma bari in ɗan yanke suna a cikin sunan da kika bani. Ni ma in dinga kiran ki da shi. Ma'ana Ruhi.
Wow, nice name.
Tun ɗazu sai hira muke, bari in buɗe miki lemu ki sha. Bari in zaɓa miki ɗaya daga cikinsu. Kin ga wannan?
Ya ɗan yi kyau da kayanki. Ruhi.
Thank you. In sha?
Ki sha mana. Ko in ƙara miki da ruwa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ruhiti.
Ruhi.
Sai yanzu?
Tun ɗazu fa na zo fa ina jiran ki.
Ni wallahi har na ma yi fushi, amma dai kai zan ba haƙuri, ka sani da sabgogi.
Gaskiya kam. Ina mutumin ne, baya gida?
Ya tafi school in faɗa maka, rigimamme.
Allah sarki, komai lokaci ne, zai daina.
Wallahi ka san ina faɗa masa muhimmancin ka a wurina, wai Anty Firdausi, ni wallahi ki daina kula wancan kaza kaza, na ce to.
Kada ki damu, komai zai wuce, zai zo ya girma, abu kaman ba yi ba.
To Allah ya sa, Allah dai ya shirye shi.
Amin amin. Akwai shi da rigima.
Kai dai ba a cewa komai, Ruhi. Ka san idan mutum shi yake bin bayan ka, akwai irin renin na a tsakanin ku dama.
Ya, kar ki damu, komai lokaci ne. Zai zo ya girma kuma ya daina.
To Allah ya shirye shi. Sai hanya.
Lafiya lau.
Sannu. Ta yi kyau.
Wow, nice. Thank you. Mene kuma kin haɗare muna cikin walwala da nishaɗi? Ki gaya mun, ban taɓa kallon ki a cikin wannan yanayin ba.
A'a, ba komai.
Akwai abu mana Ruhi, da Allah ki gaya mun. Bai kamata ki ɓoye mun ba. Kin ga tsakanin ni da ke babu wani abun ɓoyewa a tsakaninmu.
Ruhi T.
Ruhi.
Maganar gaskiya ina cikin fargaba, sannan ina cikin tashin hankali.
Inna lillahi.
Musamman idan na tuna cewa wasu mafarke-mafarken sukan iya zama gaskiya.
Da Allah, me ya faru?
Wallahi Ruhi T, idan har mafarkin da na yi ya zama gaskiya, lallai ni kam mutuwa zan yi.
Inna lillahi. Mutuwa kuma? Da Allah mu bar ma batun mutuwa. Ki faɗa min wannan wani irin mafarki ne da zai ɗaga miki hankali kina ambatan mutuwa.
Ruhi T.
Na'am Ruhi.
Wallahi Ruhi T, a cikin mafarkina gani ne an maka zaɓi a cikin 'yar dangi. An maka zaɓin mace kyakkyawa wacce ta fi ni komai, ta fi ni kyau. Kuma sannan 'yar dangi. Na kasa samun nutsuwa, wallahi ko abinci na kasa ci.
Haba Firdausi, duk irin soyayyar da nake nuna miki, amma mafarki zai canja miki tunani nan take. A tunanina duk irin mafarki da kika yi, soyayyar da nake nuna miki ya isa ki yanke hukunci da ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Don haka wannan shaiɗan ne kawai yake wasa da hankalinki. Ruhi, ki sani ina son ki, ina ƙaunar ki. Babu wacce zan aura face ke. Insha Allah.
Ruhi T.
Ruhi.
Ba zan taɓa iya samun nutsuwa ba har sai ka yi min wani alƙawari.
Alkawarin me kike so in miki? Ni kuma kowane kalan alkawari a shirye nake in yi in dai akan ki ne.
So nake ka min alƙawari akan cewar duk rintsi duk wuya ba za ka taɓa auren wata bayan ni ba.
Shi kike so? Ruhi, na miki alkawari duk duniya babu macen da zan aura sama da ke. Saboda ina son ki, ina ƙaunar ki, ina son in rayu da ke.
Idan ka min haka, ina mai tabbatar maka ko insha Allahu hankalina zai matuƙar kwanciya.
Ina fatan za ki samu natsuwa yanzu tunda na miki alkawarin da kike so.
Insha Allahu, Ruhi T, hankalina zai kwanta matuƙar ka cika wannan alƙawarin.
Kada ki damu, alkawari kamar na cika ne.
Babu wani mafarki wanda zai ƙara tada mini hankali nan gaba.
Yanzu kika ɗan sani ni ma na natsu.
To shikenan, ni ma ai sai yanzu hankalina ya kwanta. Ina son ka Ruhi T, kuma sai na ji na ƙara son ka, sannan zan ci gaba da son ka so na har abada.
To shikenan, na gode. Ki yi murmushi mana. Kin ga murmushin ki yana ƙara haukatar min da zuciyata.
Kai Ruhi T.
Ruhiti.
Ina jin ki, Ruhi.
Ni zan sha ice cream.
Ok, to shikenan. Yaushe kike so mu je ki sha ice cream?
Ai kai ne babba yanzu. Kaga idan muka yi aure kai zaka na ban umarni, so that yanzu kai ne zaka ba da umarni yaushe za a je.
A'a, ni kuma na baki wannan daman, duk abin da kike so idan kin gaya mun, ni kuma zan miki shi nan take.
Kamar ranar weekend? Oh, Sunday.
To shikenan, an yi an gama. Ok Ruhi, kin ga lokaci yana ƙurewa. Akwai abun da ma nake nace bari in zo in kalle ki. Zan je za mu yi waya.
Ruhi, Ruhiti, daga zuwa sai tafiya.
Na miki alkawari in na samu dama ma in ƙara zuwa miki zuwa anjima kaɗan.
Really?
Da gaske, in ban zo ba za mu yi waya.
Bashi fa. In baka zo ba Allah zaka biya ni.
Bashi. Kar ki samu damuwa. Na gode. To ki dariya mana.
I love you.
I love you too. Sai an jima.
Raka ka?
A ki kai da kaninki.
Sarkin rigima, na gode. To ni ina waya na ɗin ne ma?
Kan uba.
Me wani kan uba?
Tashi. Uban wa ya ce ka ɗau min waya na? Uban wa ya ce ka ɗau min waya na?
Dan na ɗau wayanki shine Shine zaki buga mu wannan abun?
Ka tashi.
Dan na ɗau wayanki shine
Kai, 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 me haka?
Uban wa ya ce ka ɗau min waya na? Wa ya ce ka ɗau min waya na to? Ya Abbas, waya na ya ɗauka.
Ku har yanzu ba ku daina wannan abun da
Ya Abbas, waya na ya ɗauka. Kana kallon shi waya na ya ɗauka. Duk wayan shi bai ishe shi amfani ba da sai ya ɗau min waya na.
Hankali a cikin gida da Allah da Annabi. Ka zo na da Allah. Ga mata.
Na rantse kika sake taɓa ni zan fasa miki kai.
Dalla gafara can.
Wuce da Allah.
Dalla ne ba.
Doka wuce wuce. Ke.
Ka gani ba? In kika taɓa ni.
Barka barka ma.
Banza.
Kai. Bari mana.
Dan renin
Wai me yasa ba ka mutum fushin ka ne?
Ki je ki karasa da can yaron ki ƙaramin nan.
Kai fa yayarka ne wannan fa, ya kake wani?
Ya ba su ya taka duba yadda take behaving.
Duk yanda aka yi ta girme ka. Ya kamata ka daina ka dinga maintaining fushin ka.
Wallahi wata ran sai na fasa mata kai. Allah zan fasa miki kai wata rana. Ki sake mistaken bigina ki gani.
Ni kam wallahi ina mamakin duk inda aka ce namiji ne yake bin bayan mace ba, kwata-kwata zaka ga tsakaninsu ba shi. Me yake faruwa?
Bata kama kanta ba ne ya ba su.
Haba da Allah. Ya kamata ku san kun girma da Allah.
Soyayya da yaro ƙarami shine aikinta. Hello, baby. Shine inda kika fi ƙarfi. Ki sake zuwa ki taɓa ni, Allah fasa miki kai zan yi.
Gaskiya Ruhi, idan na zo zance idan ba a garden wannan ba bana samun natsuwa.
Allah ko Ruhiti.
Wajen akwai sanyi sosai.
Ka san Abba ma in yana gari a nan yake hutawa.
Ai dole ya huta wajen. Wajen akwai sanyi, akwai natsuwa a wajen.
Amma dai kai ma za ka mana shi a gidanmu ko?
A wannan wajibi ne, dole in mana shi a cikin gida.
Eh. Da Allah minti ɗaya zan kira ka. Wannan gayan kuma?
Ruhiti?
Na'am Ruhi.
Kana kallon yayi Abbas ne?
Yauwa, dama ni ina so in tambaye ki. Waye ne shi?
Shi ne ya biyo yarinyar nan har gida? Okay. Na sa abin da zan yi.
Baƙo ne ya zo daga Naija. Da mahaifiyar shi da mahaifina. Yaya da ƙanwa ne.
Ke na gane, amma babu wani abu a tsakaninku ko?
Kai Ruhiti.
A kin ga dole in tambaya ko?
Babu komai Ruhiti. Irin kishi haka?
Na ga yanayin kallon da ya mun ne. Kwata-kwata ban yadda da shi ba. Na ga fa yana harara fa.
To ka kwantar da hankalinka.
Amma ni wallahi ban yadda da kallon da yake mun ba.
Kai Ruhiti, to ba gashi yanzu ya tafi ba?
Kin san abu ne na dangi, za a iya cewa kasam a haɗa ku tare. Ko?
Tab.
Allah.
To in ban da abinka Ruhiti, ai ni taka ce kai kaɗai ko? Ko ka manta ne?
To shikenan. To yanzu ya ake ciki ne?
Wallahi lafiya ƙalau Ruhiti.
Lafiya ka zo ka tsaya a can? Ka zo ka zauna mana. Ya ina ma magana ka yi banza da ni ba. Ka ƙara so ka zauna mana. Kana sa kanka damuwa. Ka zo a baka abin da zai ɗauke maka wannan matsalar da kake ciki. Bara ka zo ka zauna ba.
Ha, broda, broda, ha, me ke faruwa ne? Ya lafiya? Ga fuskanka na ya nuna akwai matsala. Me ke faruwa? Gaya mun mana broda, tun da safe ban ganka a gida ba.
Kai, ka bari broda, ina cikin damuwa ne sosai.
Wani irin damuwa kuma da Allah?
Kai, ina yarinyar da nake soyayya da ita.
Firdausi.
To wallahi na ganta da wani saurayi sun fita sun yi shopping, suna dariya suna raha. Abun ba ƙaramin tayar min da hankali yayi ba.
Amma ka ban mamaki wallahi. Gaskiya iska na wahalar da mai kayan kara. Me haka? Akan soyayya ne duka ka ajiye kanka a ƙasa kamar mai jira a yi sujjada?
Wai kai me damuwanka ne? Ina cikin damuwa kuma ka zo ka ƙara ƙara min damuwa. Eh? Hakan ya dace?
Broda, na gaya maka ka zo, ka zo, akwai abin da zan baka zaka ji kanka wasai. Amma ka zo kana biyewa su.
Kai Prince Abdul, me haka? Da girman ka amma har yanzu baka daina shaye-shaye ba.
Ni ban kula ka ba, kar ka mun magana. Abin da mun sani tun yarinta sai da ka ce wa mutum ƙalar lahu ƙalar rasulu, abin da mun karanta mun sani. Kawai ka bar mutum ya yi rayuwar shi.
Na wuce ni.
Ka rabu da shi, ka zo Jangul Baba, ka zo ka ji kanka yadda take, ka ji shiru alaji.
Aure in ba da ke ba a bar batun.